To jama'a, barkamu da warhaka daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Dubban 'yan Najeriya sun bazama kan tituna don kokawa da wasu matsalolin da suka addabe su, irin su rashin aikin yi da tsadar rayuwa. Sarauniya Elizabeth ta zama basarakiya ta farko a Ingila da ta taɓa kwashe shekaru 65 kan karagar mulki. 'Yan Kamaru suna ci gaba da murnar lashe kofin ƙwallon ƙafa Afirka a karo na biyar. Dubban mutane sun yi zanga-zanga nuna adawa da gwamnatin Najeriya akan titunan biranen Legas da Badin da kuma Abuja. Najeriya dai tana fuskantar koma bayan tattalin arziki mafi muni a 'yan shekarun nan. Kuma ganin yadda shugaba Muhammadu Buhari ya ƙara lokacin jinyarsa a London, mutane da yawa suna kwatanta ƙasar da jirgin da ba shi da matuƙi. Gade Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka fito kan titunan Legas yayin da Najeriya ke fama da matsalar tattalin arziki mafi muni a shekaru da dama da suka wuce. Suna so ne su nuna fushinsu ga gwamnati ta kuma sauya wasu daga cikin manufofinta na tattalin arziki.
I'm here to let the government know that they cannot pocket.
Na zo nan ne don in sanar da gwamnati cewa ba za ta iya saye bakin dukkan 'yan Najeriya ba. Muna so gwamnati ta saurare mu, ta sani cewa muna rayuwa cikin kunci.
I'm here because I'm really tired. I feel like in Nigeria.
Na fito ne saboda a gaskiya na gaji da gafarasa. Ina jin cewa a Najeriya magana kawai muke yi. A shirye nake na yi duk abin da ya kamata domin tilasta gwamnati da shugabanni su saurare mu.
A Abuja ma, babban birnin tarayyar Najeriya, an gudanar da irin wannan zanga-zanga.
Mun fito domin muna neman gwamnatin Najeriya ta ɓangaren National Assembly da Presidency, Executive kenan, da Judiciary da sauran ma'aikatu da aka ba su ƙarfin gwargwadon aiki su fito su taimaka a gyara zaman mutane.
Sai dai girman zanga-zangar a biranen biyu bata kai yadda aka yi zato tun farko ba, saboda ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya ta, wani fitaccen mawaƙi, ya janye daga ƙarshe saboda dalilan tsaro. Sai dai duk da haka jama'a sun nuna ƙarara cewa suna fushi da gwamnati. Farashin kayayyaki dai ya hau da kusan kashi 20 cikin 100, ga kuma matsalar rashin aikin yi. Wataƙila wani abin mamaki shine cewa duk da matsalolin tattalin arzikin da Najeriya ke fuskanta a halin yanzu, ba yi wata zanga-zanga akan batun in ba yau ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yau a nan London an yi harbi da bindigogi don girmamawa yayin da sarauniya ta kafa tarihi inda ta zama basarakiya da ta daɗewa kan gadon mulki a duniya. Haka kuma ta zama basarakiya ta farko a Birtaniya da ta taɓa kwashe shekaru 65 a karagar mulki. Yau ne ta cika shekaru 65 ɗin. Ga dai Haruna Shehu Mararrabar Jos da ƙarin bayani.
Hakika sarauniya ta samu sauƙi daga sanyin lokacin Kirsimeti da ya hana ta fita bainar jama'a na makonni 2. A 'yan kwanakin baya, sarauniya ta ci gaba da fita bainar jama'a yayin da take ci gaba da zama a gidanta na Norfolk da ke Sandringham. A nan ne mahaifinta Sarki George na biyar ya rasu ranar 6 ga watan Fabrairun 1952. Daga wancan lokaci ne kuma Sarauniya Elizabeth ta biyu ta fara tata sarautar. Ta shafe yinin yau ne a Sandringham tana tunawa da mahaifin nata, wanda ta kasance tare da shi kafin komawarta London, inda ta ci gaba da gudanar da mulkinta. A 'yan wasu kwanaki nan gaba ne kuma sarauniyar za ta koma fadar Buckingham na tsawon wata shekarar guda. Daga cikin aikace-aikace da dama da sarauniya ta yi shirin yi a bana, akwai wani bikin tunawa da zagayowar shekara mai matuƙar muhimmanci a wurinta. A watan Nuwamba ne ita da mijinta Duke na Edinburgh za su cika shekara 70 da aure. Sai kuma wani aikin guda da ake sa rai, wato ziyarar shugaba Donald Trump na Amurka nan Birtaniya. Ko ta yaya sarauniyar za ta tarbi Mr. Trump ɗin? Daɗa kamar dai yadda ta tarbi shugabanni 109 na ƙasashen waje da suka ziyarci Birtaniyan a zamanin mulkinta wanda ya faro shekaru 65 da suka wuce.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Dan takarar masu matsakaicin ra'ayin 'yan mazan jiya a zaɓen shugabancin Faransa ya nemi ahuwa kan yadda ya ɗauki matarsa da 'ya'yansa aiki.
To amma kuma Francois Fillon ɗin ya nanata cewa albashin da ya biya mai ɗakin nasa bai saɓa wa doka ba. Yana ƙoƙari ne ya wanke kansa daga zargin cewa ya yi amfani da kuɗaɗen jama'a wajen biyan iyalansa kan aikin da ba su yi ba. Masu aikin ceto a Afghanistan suna ci gaba da ƙoƙarin kaiwa ga wasu ƙauyuka bayan rutawar tsaunukan ƙanƙara ta kashe fiye da mutane 130. Rahotanni na cewa mutane da dama sun makale. Dusar ƙanƙara mai yawa da ta sauka ta rihe gidaje da dama a Kabul, sannan an rihe babban filin jirgin sama na birnin. Gwamnatin Rwanda ta kori jami'an 'yan sanda 200 waɗanda ake zargi da cin hanci da rashawa. Shugaba Paul Kagame ne ya amince da hakan. Masu ba da agaji suna yaba masa wajen kan yadda yake hukunta jami'ai ɓata gari. A bara an kama fararen hula 200 bisa zargin ba 'yan sanda na goro. Masana kimiyya na yin kiran a ɗauki matakan gaggawa domin hana bazuwar wata tsutsa da ke lalata gonakin masara a yammaci da kuma kudancin Afirka. In ji masanan, tsutsar tana kuma yin babbar barazana ga sauran amfanin gona irin su shinkafa da rake da waken soya. An kwashe daren jiya ana shagulgula bayan an kammala gasar cin kofin ƙwallon Afirka wato AFCON Kukan. Kamaru ce ta ɗauki kofin bayan ta doke Masar da ci 2-1 a birnin Libreville na Gabon. Sau biyar kenan Kamarun na lashe gasar, kuma a karon farko tun 2002. Alhaji Joru Kulbali ya yi waiwaye a dan tahiya game da AFCON ɗin ta bana, wadda tana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi ƙayatarwa a 'yan shekarun nan.
Fitattun ma'abuta ƙwallon ƙafa da 'yan wasan Afirka ne dai suka hallara a Gabon. Gina Biso ta ba da mamaki matuƙa yayin da wannan shine karin farko da take halartar gasar. Uganda ma kusan shekaru 40 rabonta da ta kai wannan mataki a gasar.
'Yan wasanmu sun koyi darasi sosai.
A zagayen farko na gasar dai an sha mamaki yayin da aka yi waje da manyan ƙasashe kamar Algeria da kuma mai riƙe da kofin Ivory Coast wadda Morocco ta fitar ƙarƙashin jagorancin Hervé Renard. Gabon ta kasance mai masaukin baƙi ta huɗu da ta gaza kaiwa zagaye na biyu na gasar.
Idan da an gina mana asibitoci da makarantu, to da ba mu damu ba.
Wasu 'yan Gabon ɗin dai sun yi zanga-zangar nuna adawa da makudan kuɗaɗen da aka kashe wajen ɗaukar nauyin gasar. Burkina Faso ta kai wasan na kusa da na ƙarshe tare da Ghana da Masar da kuma Kamaru, amma Sadio Mane na Senegal ba zai taɓa mantawa da wannan gasa ba. Shi kuwa mai tsaron gidan Masar El Hadari mai shekaru 44 kafa bajinta ya yi ta ɗan wasan da ya fi kowane tsufa a tarihin gasar. Magoya bayan Kamaru dai sun ci gaba da shagulgula har cikin dare yayin da Kamarun ta ɗauki kofin Afirka na biyar a tarihinta bayan ta lallasa Masar da ci 2-1. Kamarun ce kuma za ta ɗauki nauyin shirya gasar nan da shekaru 2 masu zuwa.
Ta farko mu ƙara shiga fagen wasannin a ƙwallon ƙafa dai, inda a ƙarshen mako aka kece reni sosai a gasar Premier League. Leicester mai riƙe da kofin ta ji jiki sosai bayan Man U ta lashe ta da ci 3-0. Maki ɗaya ya rage Leicester ta hita daga Premier League ɗin, kuma kawo yanzu bata lashe ko da wasa ɗaya ba a bana. To a ɓangaren wasan zarin ruga ko rugby, Allah ya yi wa tsohon kyaftin ɗin Afirka ta Kudu rasuwa. Joost van der Westhuizen ya rasu yana mai shekaru 45 a duniya. A 2011 aka gano yana fama da wani ciwo a ƙwaƙwalwa. Ya taimaka wa Afirka ta Kudu wajen lashe kofin duniya a 1995, kuma ya yi ritaya a 2003. Sai kuma tennis, inda aka ci ɗan wasan Canada Denis Shapovalov tare dala 7,000. An dakatar da shi daga wasan saboda ya jehi alkali da ƙwallo a ido. Hakan ya sa Birtaniya ta yi nasara a gasar ta Davis Cup. Shapovalov ɗan shekara 17 ya ce ya ji kunya sosai kuma ya roƙi gafara. An ci sa'a kuma alƙalin wasan ya murmure. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.